Daga 20 zuwa 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, birnin Yamai na karɓar shagulgullan makon masana'antu na Afirka tare da tarukan koli biyu na musamman na shugabannin ƙasashen Afirka a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tarayyar Afirka. Akan maganar masana'antu da kuma kasuwancin bai ɗaya mara shinge ZLECAf, sama da shugabannin ƙasashe 20 za su halarta. Kusan mahalarta 2,600 za su zo. Sabgogi irin na ƙasa da ƙasa 60 za su wakana. Za a gabatar da taruka daban-daban da laccoci. Tarukan baje koli da kara ma juna sani da tattaunawa da aka shirya ƙarƙashin taken masana'antar da Afirka ta hanyar sabunta alƙawla don haɗa kai da ɗorewar masana'antu da haɓakar da sauye-sauyen tattalin arzikin bai ɗaya. Wannan taro zai kasance tare da babban zama na musamman na ƙungiyar tarayyar Afirka kan abin da ya shafi kasuwancin bai ɗaya mara shinge a nahiyar Afirka ZLECAf da zai gudana a ranar 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. Taron kolin ƙungiyar tarayyar Afirka kan sana'o'i da sauye-sauyen tattalin arziki zai bayyana ƙudurin Afirka da kuma sabunta alkawarin da aka yi na samar da masana'antu a matsayin ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan cimma manufofin ci gaban tattalin arziki da ci gaban nahiyar kamar yadda aka ƙaddamar a cikin ajandar 2063 da kuma ajandar 2030. Idan aka yi la'akari da irin dogaran da ke tsakanin bunƙasuwar masana'antu da yarjejeniyar ciniki cikin 'yanci da walwala na Afirka ZLECAf, wannan taron kolin yana da nufin haɗa ƙarfi da ƙarfe na siyasa da albarkatun ƙasa da ƙawance da kuma kulɗar da ake buƙata domin baiwa masana'antu na Afirka goyon baya. Wannan tsari dai wani ɓangare ne na muradin nahiyar na samar da sauye-sauyen tsarin siyasa bisa yadda ake amfani da albarkatun ƙasa daban-daban na Afirka tare da cin gajiyar ci gaban fasahar zamani, yanayin siyasa a matakin nahiyoyi da duniya da kuma bunƙasar da ayyukan kasuwanci. Daga 20 zuwa 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, Jamhuriyar Nijar za ta zama matattarar masana'antun nahiyar Afirka. Domin neman sanin cikin irin halin da duniya ta kwana, ku ziyarci tasharmu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Mai Dalili Info News sannan ku danna ƙaraurawa. Muhawara, tattaunawa, hikayoyi, tsokaci, labaran wasanni, kiwon lafiya, sharhi da kuma nazarin wasu daga cikin rahotannin da jaridun ciki da wajen ƙasa suka wallaho a kowane mako. Tare da Mai Dalili Info News, kunne da idanuwanku su ne hujja.